Barkanmu da warhaka. Ga labarun tare da ni Fatima Abubakar Isgogo. Farko mahimman kanunsu. Aƙalla mutum biyu ne suka mutu bayan ruftawar wani makeken gini a yankin Garki da ke babban birnin tarayya Abuja. A yau Alhamis ne sabon kwamishinan ma'aikatar watsa labarai da al'adu ta nan jihar Kebbi ya kawo ziyarar gani da ido a nan gidan talabijin na Equity da ke nan cikin garin birnin Kebbi. Hukumar noma ta tarayya ta koyar da manoma aƙalla 50 dabarun noman rogo a jihar Kebbi. Mutum biyu sun rasu yayin da 37 suka jikkata a benen da ya rushe a Abuja. Ana ƙoƙarin ceto ragowar mutanen da suka maƙale a cikin ginin da ya rushe a Garki Village da ke cikin garin Abuja. An garzaya da ragowar mutanen 37 waɗanda suka jikkata a asibiti domin ba su agajin gaggawa. A halin yanzu dai masu ceto na ƙoƙarin zaƙulo ragowar mutanen da suka maƙale a cikin ginin da ya rushe. Wani mazaunin yankin Garki ya tabbatar mana da faruwar lamarin, sai dai bai yi cikakken bayani akan dalilin rushewar wannan benen ba. Kawo yanzu dai mahukunta ba su ce komai ba game da dalilin rushewar wannan ginin. Sabon kwamishinan ma'aikatar yaɗa labarai da kuma al'adu ta nan jihar Kebbi ya kawo ziyara a gidan talabijin na Equity da ke nan cikin garin birnin Kebbi. Alhaji Yakubu Ahmad Birnin Kebbi, wanda ya kawo ziyara a nan gidan talabijin, ya samu karɓa ta musamman daga manajan wannan gidan talabijin. Abdulrahman Abdulrahman na ɗauke da cikakken rahoton ziyarar.
A ƙoƙarin da yake yi na haɗa kai da kafafen yaɗa labarai na gwamnati da kuma masu zaman kansu, sabon kwamishinan ya bayyana cewa hannu ɗaya baya ɗaukar jika, don haka ne ma ya ɗauki matakin haɗa kan da yake kai ziyara a dukkanin kafafen yaɗa labarai da suke jihar Kebbi.
Dama tun zuwa na kwana 2 da suka wuce a matsayin kwamishina, sabon kwamishina, na ɗauki aniyar ziyarar hukumomin watsa labarai na zaman kansu da na gwamnati, domin na ɗaya ne mun samu sabon gwamnati, mun samu sabbin shugabanni. Ma'ana shine mu je mu yi magana da su, su gama mu gansu, mu nemi goyon bayan su don ci gaba da bamu goyon bayan yayata al'amuran gwamnati don ci gaban jihar Kebbi.
Kwamishinan ya bayyana cewa ci gaba ko kuma cimma muradun gwamnati ba zai samu ba sai da haɗin kan manema labarai, don haka ne ma ma'aikatarsa ta ɗauki wannan matakin. Kwamishinan ya bayyana cewa sabuwar gwamnati a ƙarƙashin jagorancin Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu akwai shiri da take yi na taimaka ma kafafen yaɗa labarai, musamman masu zaman kansu, don ƙara ƙarfafa musu gwiwa a wurin ayyukansu.
Na je Kebbi TV, na je Kebbi Radio, na ga matsalolin su, kuma na musu alƙawarin cewa insha Allah gwamna a shirye yake ya saurare mu, ya share musu hawaye. Kamar nan da muka zo nan na masu zaman kansu, shi ma za mu yi ƙoƙari mu tabbatar da cewa in akwai hanyoyin da za mu taimaka musu don su tabbatar da cewa sun yi aiki yadda ya kamata, shi ma za mu musu insha Allah.
Daga birnin Kebbi, Abdurrahman Abdurrahman, labarun Equity TV.
Hukumar noma ta tarayya ta koyar da manoma 50 dabarun noman rogo a jihar Kebbi. Kimanin manoma 50 ne daga ƙananan hukumomi 21 na jihar Kebbi suka samu horo daga ma'aikatar noma ta tarayya da ke Abuja. Horon an bayar da shi ne a ɗakin taro na ma'aikatar gona ta jihar Kebbi da ke kan titin Kalgo. Wakilinmu Kasimu Muhammad na tafe da cikakken rahoton.
Shugaban ma'aikata na ma'aikatar aikin gona ta jiha, Umar Bagudu Suru, ne ya fara buɗe taron da jawabi tare da yin godiya ga babbar ma'aikatar gona ta tarayya, inda ya yi kira ga mahalarta taron da su natsu su kuma yi amfani da abin da suka koya a wajen ɗaukar horon. Ya ƙara da cewa idan suka yi aiki da abin da suka koya, tabbas za su amfana, kuma jihar Kebbi da ƙasa baki ɗaya sha'anin noman rogo zai bunƙasa. Haka zalika, a lokacin gabatar da ƙasida domin koyar da mahalarta, Farfesa Adamu Muhammad ya fayyace alfanun da ke tattare da noman rogo ba a Najeriya ba har ma a ko'ina a cikin duniya.
Bayan ka shiga gona, ka dibi zangarniya, zangarniya ake cewa, ko kuma sanda mai kyau ta rogo, wadda ka ganyenta bai da alamar cuta, kowace irin cuta. Akwai cututtuka waɗanda suna nan cikin shi, idan ka ɗiba ka je ka shuka da cuta, to da cutan zai fito. Sannan cutar rogo tana ba za ta hana rogo a yi harvesting a samu saye ba, sai dai ba za a samu da yawa ko mai girma ba. So abin da muke magana shine yaya za ka yi ka samu ka shuka ka samu mai yawa. Shi muke so mutane kowa ya samu mai yawa. Don haka duk abin da za ka yi ya kasance ba ka samu Amfani mai yawa ba. To mu a wurinmu ba a yi nasara ba.
Farfesan ya yi bayanai masu gamsarwa akan mayar da hankali game da zaɓen irin dasawa mai inganci, sanin inda ya dace a yi dashi, gyaran gona, sanya taki da feshin magani.
Variety gashi mai kyau ne yana bayarwa. Sannan aiki na biyu, sai ka yi tsaye ka tabbatar da duk abin da ya kamata a bashi, ka bashi. Shikenan. You will get it right. Abu na biyu shine preparation of planting material. Tun daga zuwa neman iri, idan cikin gonarka ce ko cikin gonar gwamnati ce an ce ka zo za a nema ma iri, ko kuma malamin a research institute ne, jami'i ne a research institute, kamar irin institute that have the mandate for cassava, like IITA Ibadan, wannan international ce, tana da mandate for cassava development. Sa'annan da National Root Crop Research Institute da ke Umudike.
Shehin malamin ya ƙara da cewa martaba da darajar rogo babba ce a faɗin duniya, inda ya ce ko bayan ci don sha'awa ko korar yunwa, ana amfani da rogo don harhaɗa magunguna. Ya kuma ƙara da cewa noman rogo yana samar da kuɗin shiga ga ƙasar da ake noma shi. Kasimu Muhammad, labarun Equity TV.
Ministan Babban Birnin Tarayya Abuja Nyesom Wike ya haramta tallace-tallace da kuma saye da sayarwa a gefen titunan birnin Abuja. Da yake jawabinsa, Wike ya bayyana cewa masu tallace-tallace da masu kasa kaya a gefen hanya suna ba da gudunmawa wurin taɓarɓarewar tsaro da kuma aikata miyagun laifuka a cikin garin Abuja. Ya ce dole mu kawar da masu tallace-tallace daga titunan, duba da yadda suke kawo ƙazanta da kuma taimakawa wajen taɓarɓarewar tsaro. A yayin gabatar da jawabinsa ga manyan jami'an kula da kuma bunƙasa birnin, Wike ya umarce su da su kawo ƙarshen yadda mutane ke ajiye motoci barkatai bisa hanya ba a kan tsari ba. Kana ya hore su da su yi duk mai yiwuwa wajen dawo da martabar Abuja kamar yadda take tun asali. Rundunar Sojin Saman Najeriya za ta samu ƙarin jiragen yaƙi har guda 18. Ƙungiyar watsa labarai ta jihar Kebbi da sauran takwarorinta masu zaman kansu sun shirya taron marhabin ga sabon kwamishinan watsa labarai na jihar. Ya samu halartar sabon kwamishinan da sakatarensa na dindindin na ma'aikatar da kuma manyan daraktoci da manema labarai da dai sauransu.
A yayin fara taron, daraktan al'adu na ma'aikatar watsa labaru ta jiha, Alhaji Yahaya Abubakar Gulma, ya ce an shirya taron ne domin yin marhabin da kuma nuna goyon baya ga sabon kwamishina daga waɗannan ƙungiyoyi tare da gudanar da wasannin gargajiya daban-daban. A nashi jawabin, sabon kwamishinan watsa labaru Alhaji Ahmed Yakubu Birnin Kebbi ya nuna farin ciki da jin daɗinsa tare da yin alƙawalin inganta lamuran al'adun gargajiya a jihar Kebbi.
Alhamdulillahi, na ɗan samu dama sanin me cultural activities a Maiduguri inda na rayu. Kuma fi sabilillahi an yi abubuwa da ni da yawan da insha Allah zan kawo abin da koya a can a nan. Ba ma maganar aikin jarida da na kware a cikin sosai ba, aikin rediyo, aikin talabijin da jaridu. Ina son ne fi sabilillahi kawo gyara. Gyara kuma da ya shafi kayan aiki, ya shafi irin offices namu da suke ciki, ya shafi jin daɗin ma'aikata, ya shafi irin matsayin da a yau muka samu kanmu a gidajen rediyo namu da talabijin namu, da kuma History Bureau da na jiya kusan kamar in kwalla. Saboda ni na ga alama, na ga dama gare mu ta promoting tourism namu, amma kuma in na samu wannan office fi sabilillahi ba. Haka kuma na shiga printing press, wuri ne wanda dama a ainihi ya kamata ba ma ya samu kuɗin da zai riƙe kansa ba. A da an samu lokutan da suka samu kuɗi su ba gwamnati ma.
Tare da bayar da tabbacin barin ƙofarsa a buɗe domin karɓar shawarwari masu ma'ana da za su iya kawo ci gaba ga jiha a baki ɗaya.
Kasimu Muhammad, labarun Equity TV.
Rundunar Sojin Saman Najeriya za ta samu ƙarin jiragen yaƙi har guda 18. Babban hafsan rundunar sojan saman Najeriya, Air Marshal Hassan Abubakar, ya ce nan ba da jimawa ba za a kawo wa rundunar sabbin jiragen yaƙi har guda 18 da ta saya domin bunƙasa ƙarfin ayyukanta. Rahotanni a Najeriya sun ambato babban hafsan sojin saman na bayyana a lokacin ziyarar ƙaddamar da wasu ayyukan rundunar a birnin Fatakwal na jihar Rivers. Ya ce 12 daga cikin jiragen masu saukar ungulu na kai hare-hare ne waɗanda ta saya daga Amurka, sai kuma sauran guda shidan da ta saya daga Turkiyya. Yanzu kuma sai ƙasashen ƙetare. Shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya yi gajeren jawabi ta yanar gizo ga mahalarta taron BRICS da ake gudanarwa a birnin Johannesburg na Afirka ta Kudu. Mr. Putin ya nuna godiya ga shugaban Afirka ta Kudu Cyril Ramaphosa saboda ɗaukar nauyin baƙuncin taron da kuma faɗaɗa ƙungiyar fiye da ƙasashe biyar. Sai dai shugaban na Rasha bai tofa albarkacin bakinsa ba kan hatsarin jirgin da ya auku a ƙasar Moscow, wanda yake ɗauke da shugaban mayaƙan Wagner. Ƙungiyar BRICS ta gayyaci Argentina, Masar, Iran, Ethiopia, Saudiyya da kuma Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa domin kasancewa cikin mambobinta. Duka-duka nan muka kawo ƙarshen labarun namu na wannan lokacin. Amma kamin na yi sallama da ku, ga bitar muhimman kanun labaran da kuka riga kuka ji. Aƙalla mutum biyu ne suka mutu bayan ruftawar wani makekin gini a yankin Garki da ke babban birnin tarayya Abuja. A yau Alhamis ne sabon kwamishinan ma'aikatar watsa labarai da al'adu ta jihar Kebbi, Alhaji Yakubu Ahmad Birnin Kebbi, ya kawo ziyara ta musamman a nan gidan talabijin na Equity. Hukumar noma ta tarayya ta koyar da manoma aƙalla 50 dabarun noman rogo a jihar Kebbi. A madadin waɗanda suka yi ƙoƙarin ganin labarin sun zo muku a daidai wannan lokacin, sai ni mai karantawa Fatima Abubakar Isgogo ke cewa bisalam.